Sanyin kowane ma irin sanyi ne. Sanyin mai fitar da farin ruwa ga mata, sanyin mai sa rikicewar al'ada, wata ɗaya wata biyu ba za ta ga al'adarta ba, ko kuma a cikin watan sai ya zo mata sau huɗu sau biyar, za ki yi wannan haɗin. Sanyin mai sa ƙaiƙayin gaba, wanda za ki ga wasu ƙuraje suna feso miki 'yan matsi-matsi, ki yi wannan haɗin. Sanyin wanda yake sa wata dusa-dusa take fitowa daga gabanki kamar dusan awara, za ki yi wannan haɗin. Sanyin mai sa gaban namiji ya zuƙe ya koma can ciki kamar na ɗan yaro, za ka yi wannan haɗin. Sanyin mai ɗaukewar sha'awa, wanda in za ka yi wata biyu wata uku baka kusanci iyalinka ba baka jin komai, za ka yi wannan haɗin. Sanyin mai riƙe ƙugu, kwankwaso, kai ba asden kai ba, ba faɗuwa kai ba, amma ƙugunka a ƙage, za ka yi wannan haɗin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'da. Assalamu alaikum. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani a abin da muke yi yanzu, muna wannan ƙasa ta Nijar. Za ku iya yi tuntuɓar mu mutanen Najeriya a lambar mu ta WhatsApp, ko kuma mutanen Nijar za ku iya kiran mu kai tsaye ga lambar mu na ta Nijar. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya warkar da marasa lafiyar mu ya ba mu lafiya. Matsala ta sanyin nan, wadda ita ce kundum sha kundum gidan kowa, hatsi leƙa gidan kowa, kusan ko ina akwai ta. To ga wanda suke cewa ba sa iya haɗa, ba sa iya siyan magani, ko kuma suna nesa da mu ko kaza kaza, to ga wani haɗi da za a baku ingantacce sahihi, dai in baka yi ba insha Allahu. Mace za ta sha, namiji zai sha. Wannan haɗi ne wanda za a haɗa shi a riƙa amfani da shi a ci gaba da continuously, wato a ci gaba da maimaita shi. Kowane irin sanyi ne, mai fitar da farin ruwa ne, mai sa ƙaiƙayin gaba ne, mai rikicewar al'ada ne, mai kaza, mai ɗaukewar sha'awa, mai saurin inzali ga maza, ko ma wani irin sanyi ne, sai ku yi wannan haɗin sai ku ga abin da Allah zai yi. Ga haɗin kamar haka. Na farko, kafin in ci gaba, ga masu sikila, wanda suke da matsala ta sikila, wadda nake faɗa kullum shine akwai maganin shi mun zo da shi, wanda duk inda aka yi amfani da wannan maganin, magana ƙarin jini da ƙarin ruwa da kwankwatsar jiki, insha Allah za a rabu da shi. Mun shigo da shi wannan ƙasa ta Nijar, ga wanda yake so sai mana bayani. Wannan haɗi shine kamar haka. Akwai jijiya, jijiya ko saiwa ko tushe, abu ɗaya ne mai suna uku. Wasu suna kiran tushe, wato icen da ya shiga cikin ƙasa na ƙasa, wasu ke kiran shi tushe, wasu kan kiran shi jijiya, wasu ke kiranta saiwa. To saiwar zogale, saiwar zogale ita za a samu. Idan aka same ta aka ɓallo ta a ƙarƙashin ƙasa, sai a ɗan ɓallo ta wadda bai wuce girman faɗin hannun yatsu guda huɗu ba, sai a wanke ta. In aka wanke ta ita shikenan ta samu. Abu na biyu wanda za a haɗa da shi shine za a samu tafarnuwa. Tafarnuwa ita ma ƙwallo take kamar albasa, kun santa ana ɓaɓɓare ta. To ƙwallo guda za a samu madaidaici, ba ƙato can ba, ba kuma ƙarami ba, ƙwallon gaba ɗaya. Sai a ɓare ɓawon, sai a yayyanka ta ko kuma a wawware ta. Sai a ɗauko wancan saiwar ta zogale sai a sa a cikin tukunya ko abin dafawa. Sai a zuba ruwa lita 2, 2 liters. Zai kama ina ga fiye wata guda 8 kenan. Sai a zuba. In an zuba sai a ɗauko wannan dunƙulalliyar tafarnuwar ko kuma da aka warwara ta, sai a zuba a cikin wannan tukunya, a haɗa ta da wayannan saiwar zogale wadda girmanta kai ya wuce faɗin hannaye na guda huɗu. Sai a sa a kan wuta a dafa shi ya dahu, ya dahu sosai, ya minti 30 yana kan wuta. To in an dafa sai a sauke. In aka sauke sai a kwashe wannan saiwa, ta gama aiki, ta tashi aiki, a zubar. Wannan ruwan za a bar shi sai ya huce. Sai a riƙa amfani da ƙaramin kofi. In an karya da safe sai a sha ƙaramin kofi. In an ci abinci da rana sai a sha ƙaramin kofi. In an ci abinci da daddare sai a sha ƙaramin kofi. Haka za a ci gaba da shan wannan ruwan har sai ya ƙare. Zai ɗauke ka kwana 2 zuwa 3. Muna fatan za ku gwada. Kuma in an gwada an ga yayi, to a sanar da al'umma annabi da Allah su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi.